Taliki kan wata matsala daga cikin matsalolin da ana cikin lokacinta a yanzu, shi ne abin da ya shahi idan aka ce sallah, wato idi, ta haɗu da juma'a, ya ya kamata musulmi ya yi? Wannan tana daga cikin matsalolin da sun saba hucewa, sun saba faruwa, da juma'a da sallah su haɗu rana ɗaya. A wancan lokutayya mun saba bayani akan wannan matsala. To amma ka san yanzu muna cikin zamanin social media, za ka yi ta jin maganganu iri-iri, waɗansu su yi magana da ilimi, wani ya yi magana da jahilci, wani ya yi magana da wauta, da abin da ya kama da wannan. Wannan matsala, hakikanin lamari, malamai suna da saɓani a kai, yaya ya kamata a yi. Mafi yawan malamai suna ganin cewa ko da idi ta dace da juma'a, to kowanne na nan a gurin shi. Idi ba ta kayar maka da juma'a. Su je saboda me? Saboda sallar idi sunna ce, juma'a kuma farilla ce. Sai su ce farilla sunna ba ta iya sauke ta. In ka ce a sallar idi a gurinka wajibi ce, sai su ce ko wajibi ce, wajibi ne wanda akwai saɓani a kai, bai zama ɗaya da wajibin da an yi ittifaki a kan shi. Wanda wannan kuma ita ce maganar mafi yawan malamai. Magana ta biyu ita ce maganar malaman da ke cewa idan mutum ya yi sallar idi, to an yi mai sassauci da rangwame a kan sallah ta juma'a. In ya zo juma'a, alhamdulillah. Bai zo juma'a ba, to sai ya sallar azhar a gida. Kuma shi liman wanda zai sallar juma'a, wajibi ne a kan shi ya zo ya tsayar da sallar juma'a. Saboda me? Don wanda bai samu idi ba, juma'a da kan shi zai zo. Wanda ya samu idi kuma yana so ya yi juma'ar, in ba tsaye da juma'ar zai same ta? Da haka sai a ce liman wajibi ne a kan shi ya yi ta. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ke cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 24, yake cewa abin da ingantacciyar magana ita ce maganar da ke cewa idan idi ta dace da juma'a, yana akan liman ya zo ya tsayar da sallar juma'a. Amma su mamu, wanda duk ya samu idi, to an mishi rangwame. In ya zo juma'a, alhamdulillah. In bai zo ba, an mishi rangwame. Wanda bai samu idi ba kuma, wajibi ne zo juma'a. Yace kuma akan wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu. Wannan shine abin da sahabbai suke akai, irin su Umar ibn al-Khattab, irin su Abdullahi ibn Mas'ud, irin su Abdullahi ibn Abbas, ya ce irin su Abdullahi ibn Zubair da irin su Uthman ibn Affan. Yace kuma ba a san ma wanda ya saba musu ba akan wannan sabanin da ya zo. Yace wannan daga baya ya zo. Muna tare? Kenan za a tsayar da me? Juma'a. Ku lura a nan Sheikhul Islam yake da kaltowa ijma'in sahabbai. Kaga magana ta uku na masu cewa ba juma'a ba azhar, magana ce ta saba mai ijma'in magabata. Magana kun ta saba mai ijma'i, mi za a yi da ita? Wurga ta ake. Kuma daga cikin ma abin da zai birge kaga Sheikhul Islam cikin wannan maganar da yayi, har su Abdullahi bin Zubair din da ake kawo hujja da su cewa suna da mazhabar ba azhar ba la'asar, har su a cikin wannan mazhabar ya sa su da za a tsayar da juma'a. Saboda abin da ya faru shine wannan asali da ake rawaitowa na Abdullahi bin Zubair wanda ke nuna cewa ba azhar ba juma'a, asarin karan kan shi ingancin shi akwai magana akan shi. Kuma sahihiyar magana ma hadisi wanda bai inganta ba, asali wanda bai inganta ba. Saboda wayanda suke rawaito shi daga Abdullahi bin Zubair, ko dai ka samu Ibn Jurayj da Ata, ko dai Ibn Jurayj ko kuma Ata ko Mansuru Ibn Zazan, dukkan riwayoyin nasu kuma in ka hada za ga bugun juna suke. Wata riwayar ta ce Abdullahi ibn Zubair da Juma'a da Idi su ne ya haɗe ya maraka a biyu. Wata riwayar ta ce Juma'a ce ya sallata a lokacin sallar Idi, saboda me? Da ya zo ya fara yin huɗuba ne, sannan ya yi me? Sannan ya yi sallah. Kaga wannan juma'a ce.
Waɗansu ruwayoyin kuma su nuna cewa a'a, da ya zo abin da ya fara yi sallar idi ce ya yi, juma'a ce bai zo ba, aka jira shi bai hito ba sai la'asar ya hito. Riwayar Mansur ibn Zazan, wadda Ibn Abi Shayba ya rawaito cikin Al-Musannaf daga Hushaym ibn Bashir Al-Wasiti, daga Mansur ibn Zazan, daga Ata, a cikinta yace shi Abdullahi bin Zubair ya sallaci idi ne, da azhar ta ya zo musu sallar azhar raka'a huɗu, bai sallar juma'a ba. Kaga riwayoyin menene? Mutadariba, suna dukan juna. An fahimta? Da haka sai zaman to hadisi ne mai muttarib. Hadisi muttarib kun menene? Da'ifi, la yasihu, bai inganta ba. Da haka ba kai hadisin da ake rigima ba, hadisin bai inganta ba. Shi yasa Ibnu Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya nuna cewa hadisi ne wanda bai inganta ba. Kuma maganar cewa ba juma'a ba azhar magana ce shadza, fasida, batila, mahjura. Magana ce da tuni malamai sun yi watsi da ita. Magana ce da tuni malamai sun yi watsi da ita. Ibn Abdul Barr ya siffanta da waɗannan sifofin da na gani, cewa magana ce fasida, ko ya ce ta'wili ne ba'id, ko ya ce magana ce mahjura, ko ya ce magana ce shadza. Magana ce da bata inganta ba. Shi yasa daga cikin malamai 'yan kaɗan ne suka tahi a kanta, irin su Ash-Shawkani, wanda Ash-Shawkani kuma daman a cikin manhajin shi a fiqhu, malamai sun san manhajin shi game da yadda yake tanawulin matsaloli. A wannan zamanin da wanda suka tahi a kai shine irin maganar, me ake cewa, irin maganar su As-Sayyid Sabiq mai fiqh sunna, da maganar su Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Musamman dai Albani shine shaharar da wannan matsalar a wannan zamani. Shi Albani a cikin riwayoyin da ya tattara ya rija yadda riwaya ce ta Ibn Jurayj, wadda riwayar Ata, riwayar Ibn Jurayj daga Ata, riwaya ce wadda take me? Riwaya ce wadda take da'ifiya, kamar da Imam Ahmad yake gai, saboda yana tadlisi. Bar Abdar Qutni cewa yake ma tadlisi mafi sharri na Ata na Ibn Jurayj shine a riwaya shi daga Ata. Da sauran dai maganganu da akwai wanda in ka zo ka tattara riwaya za ka cewa hadisin bai inganta ba. Sannan ko da mun ce hadisin ya inganta, bai nuna cewa ba juma'a ba azhar. Daga cikin maganganun waɗansu da muka ji masu cewa suka ce ba juma'a ba azhar, me dalili? Saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Yana ganin wanda ke wannan maganar bai karanta wannan mas'alar ba. Ka ɗauke ta ne a sama sama. Annabi shi ya ja juma'ar alaihi salatu wassalam, da ya ce wa mutane ku tahi, ya musu sassauci, wanda ya zo ba laihi, wanda bai zo ba ba laihi. Wa ya ja juma'ar? Shi. Kuma ka ce bai yi ba? Ka ce ba juma'a ba azhar, kuma annabi bai yi ba, kuma annabi alaihi salatu wasallam shi ya ja juma'a. Wanda suka yi sallah tare da shi a lokacin menene? Ɗan garin ku ne? Ba sahabbai ba ne? Sannan Usman abun da yayi na tsayar da sallar ba aikin sahabbai ba ne? Umar bin Khattab abun da yayi ba aikin sahabbai ba ne? To shi sa irin waɗannan sakin maganganu kana jin zaka san da cewa wannan mutumin ya ɗauki matsalar ne a sama sama. Ko kuma ka ji wani irin kawai hujja wadda in na ji malami na yin ta ni ta kan ban mamaki. Wai mutum ya ce abin da suka ce babu juma'a ba azhar saboda wai Abdullahi ibn Zubair da ya yi sallah ta idi, a ɗaya daga cikin ruwayoyin kenan, bai hito a gidan shi ba sai la'asar. To da aka ce bai hito daga gidan sai la'asar, an ce maka bai azhar ba? Cewa kai bai hito ba sai la'asar, mi ke nuna a gidan shi bai yi sallar ba? An fahimta? Sannan har magana Abdullahi bin Abbas da yake cewa asaba sunna, cewa Abdullahi bin Abbas ya ce ya dace da sunna, akan menene ya ce ya dace da sunna? Akan barin azhar din, ko akan wadata da ɗaya daga cikin idi guda biyu na juma'a da sallar idi idan sun haɗu? Waɗannan dukkan su ababen menene? Ababen dubawa ne. Ko kuma mutum ya ce a tunda annabi ya ce ma waɗanda suka zo alaihi salatu wassalam, ya ce musu wanda biyu ya zo juma'a, a wanda ya zo idi ba sai ya zo juma'a ba. Suka ce tunda annabi ya ce ba sai ka zo ba, kuma bai ce ka yi azhar ba, babu azhar. Me yasa babu? Saboda bai ce kai ba. Yanzu wannan istidlali ne. In ana tattauna matsaloli na fiqh, ga wanda ya gogu a fiqh zai kai hujja da wannan abu.
Shi Annabi alaihi salatu wasallam yana magana ko da yaushe komai yake zubawa a lokaci ɗaya. Hadisan da ke kawo cewa juma'a ta wajaba akan musulmi banda mace, banda bawa, banda mai balaguro, a cikin an ce su yi azhar ne. Gini kan wannan salon da aka je ga babu azhar akan su ma. Ya uwa musulmai, mas'ala ta addini ana tattauna ta, dalilai ake tattarowa gaba ɗaya. Hadisai da ayoyi ɓaro-ɓaro sun wajabta maka sallah nawa ga ini? Salloli biyar. Kaf ɗin malaman musulunci sun yi ijma'in cewa duk lokacin da babu juma'a, ni za a yi? Azhar. Kenan mu kan asuli muke, shine mai wanda bai yi juma'a ba, asuli muke a gan shi. To in ka ce babu, kai ne zaka ka dalili, ba mu ne zaka tambaya dalili ba. Saboda wanda yake kan asuli ba a barin asuli illa bi dalil. Kai ne ake nema da dalilin. Ina fatan kun gane. Sannan kamar da muka gayi, maganar cewa ba azhar ba juma'a magana ce shazza, malamai sun kaurace mata. Ibn Abdul Barr ya gai wannan, Al-Azim Al-Abadi cikin Aunul Ma'bud ya gai wannan. Malamai a wannan zamanin su Ibn Baz duk sun kuskurantar da wannan magana din, da waɗansu daga cikin malaman da suke masu yawa. Da haka zancen cewa ba juma'a ba azhar magana ce kamar yadda take. Sannan muƙaddara a babin kaddara, ba juma'a ba azhar, da kai juma'a ko kai azhar ya zama to kana da tabbas ka tsira, da ka ƙi yin juma'a da azhar, mai hankali wanda yake so ya tsira a lahira, wanne ya kamata ya karkata zuwa gare? Ga hanyar da in ka bi ta ba shakku